Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Mikiya kashi na 41. Ɗan ware ido ya yana cire mask ɗin fuskarsa da sunglasses ɗin da ni ma ya sanya ni ware idanun nawa don ganin Jahid da na yi, wanda bisa tilastawan mahaifinsa ne ya shiga aikin soja daidai lokacin da AK ya shiga, kuma hakan duk cikin hikimarsu ne, wanda ya dalilinsu ne suka ware duk wasu gurɓatattun soldiers ɗin da suke ɗauke da fatar damisa, amma sun yani da ta akuya. Shi ɗin haifaffen garin Jigawa ne gaba da baya. Ya ka ji lokacin da na sa aka ƙwace mulkin Abdulmalik AK aka baka? Sannan ya kake ji idan ka tuna cewa abu mafi soyuwa a gare ka sun yi hanyar raba ka da ita har gaban abada, wato uwar yarinyarka Amisha? SS Izuddin ya yi tambayar da biyu don yana son ganin ya yanayin Jahid ɗin zai yi a sakamakon masa tambayar. Jim haka ya yi tamkar numfashinsa ya tafi hutun rabin lokaci. Wani kalan ɗauke kansa daga kallon mahaifin nasa ya yi, yana hana ƙwallar da ta taru masa a ido zubowa. Sai kuma ya tashi da sauri bayan ya yi madadin nashi fik a kuncinsa. Kai tsaye cikin gidan ya wuce tare da ambatar sunan maman shi. My mommy na! Mami! Mami na! Come out and see something surprise! Jahid ya furta yana son ganin ta inda momin nashi za ta bullo. Wata 'yar madaidaiciyar mata ce ta fito daga wani ɗan kwarido, hannunta riƙe da ball, ɗayan hannun kuma yarinya ce wacce bata fi 4 years haka ba. Papa! Yarinyar ta faɗi tana zame hannunta kaɗan a na matar da ke tsaye, fuskar ta ƙawace da murmushin jin daɗin ganin yaron nata. Ita kuwa kyakkyawar bebin da ɗan gudunta irin na yara take saukowa daga stairs ɗin falon, tana saukowa inda Jahid ɗin yake, yana sakar mata wani kalan murmushinsa mai kyau, yana furta, "Yes, come on my baby, give a warm hug." Da gudu bebin ta faɗa jikinsa, tare da furta, "I am happy to see you, Papa. I am so much happy, darling pa." Murmushin nan nasa mai kyau ya sake sakar mata, yana rungume ta kana ya ce, "Yeah, my baby, happy to see you too. Kin ganki? Sai na ga kin ƙara kyau da girma, kin ma fi kyau haka. Ashe waya yana rage ma baby na girma da kyau? Hmm?" Murmushi man ta yi, tana daga tsaye hannunta goye a bayanta. Da ‘yar sassarfar shi ya iso ga momin nashi, yana kama hannunta, ita ma side hug ya bata, yana dariyar farin cikin dawowar shi lafiya ga ahalinsa. Sai dai gefe ɗaya abu mafi soyuwa a gare shi ta bar shi da tarin kewarta. Kaduna, Kaduna Rigasa, 150 Building Street Houses, Arabella, 112. It does not matter how old you are or where you came from. Manners, kindness, respect, and compassion will always be signs of decent human being. Ashe shegen mu zai farauta, duk da kasancewar da bamu san ainihin ko shi waye ba. Kai wallahi ma dole ma akwai hannun wasu manya dangane da lamarin yaron nan wallahi. Isa Manu ya faɗi, wanda suke zaune a gidan wani hutawarsu da sukan yi ɓadda kama su zo nan su huta. Kamar yanzu da jami'ai ke neman su ruwa a jallo, babu kuma wanda tunaninsa zai bashi suna a kedi ɗin, kuma ma cikin wuri irin wannan. Baki ɗaya su dukansu suna zaune cikin hot garden da ke cikin tsararren ginin. A cikinsu kafin wani ya samu zarafin yin magana, kamar daga sama suka ga faɗowar waɗannan tight ƙwararrun makisan da suka sanya su kashe AK duk inda suka gan shi. A firgice kowannensu ya miƙe suna duban daga inda aka jefo shi. Faɗowar wani da kuma jirin jet ɗin da suka ji shi ne ya ganar da su cewar ga daga inda abin yake. Daf da inda suke tsaitsaye AK da ke mazaunin pilot ya faka. Cikin wani slowly yake sakowa daga cikin jet ɗin tamkar wani king. Sakowarsa da tsayuwarsa gabansu ne ya farkar da su daga duniyar mamakin da kowannensu ya shilla. To ya kuka ce? AK ya maganar yana cilla hannayensa cike da wani kalan kill smile a face nashi. Wani shegen murmushi AKK ya saki irin na shegun nan tare da tafa hannuwansa yana furta, "Da kyau sosai. Ai da mu mun ɗauka cewa gangar jikinka ta jima da faɗuwa. To ya amma sai ka mai da sama zuwa makabarta yayin da ka jefo mutanenmu daga sama babban salo?" Ya yi maganar tare da jinjina masa. Kana ya ci gaba da faɗin, "Jami'an duk duniya sun kasa gane inda fadarmu take, gurin da ko tsuntsuwa ba ta iya zuwa, Amma sai gashi kai ka shigo tamkar mikiya? Jinjina! Audu Bashasha ya ƙarashe maganar tare da dafa kafaɗun AK ɗin. Wani kalan lalataccen murmushi AK ya yi tare da zamar da hannun Bashasha daga kan shoulder nashi, haɗi da faɗin, a wancan ranar mene na ce maka? Cewa ne ka guji haɗuwarmu don it gonna be worst, don idan kare na yawo, zomo na yawo za su haɗe wata rana. Ba haka na ce maka ba? AK ya faɗi cikin kallon tsakiyar idanun AKK da Isa Manu. Abdulmalik AK, ya kamata ka sauke wannan zafin kan naka haka nan. Ka ƙyale mu, ka koma can ƙasarku cikin gidanku. Ta ya baka fara gyara cikin gidanku ba, kana ka ce dole sai ka gyara goben wasu? AKK ne mai wannan maganar kai tsaye. Tabbas kuwa ya kamata ka ƙyale mu haka nan yaro, ko kuma a nan wajen ka zama sheƙaƙƙe. Wuyan Isa Manu da ya maganar ya shaƙa tare da Audu Bashasha da duka hannuwansa biyu. Waye zai ƙyale wasu? Na ce ni da ku waye zai ƙyale wasu? Wa kuke wa barazana? To bara na gaya muku, namijin gaskiya shi baya yin barazana. Idon maƙiyinsa zai kalla tare da ɓacin rai a cikinsu, sannan ya sheƙe shi. Jarumtakarka da zafin kanka na kashe ni AK. Sai dai ka sani a yanzu ba kai ɗaya ba ne, ba ku biyu ba ne, kana ba kamar da ba ne. Idan ka sheƙe mu, ita kuma wannan 'yar jaridar yarinyar da ke hannun yaranmu, ka yi ya da ita kenan. Cikin rainin hankali, AKK ya yi maganar, yana kaɓar da hannun AK da ke shaƙe da wuyarsa. Bayan mun sheƙe ka a nan, kana zan aura ma yaro na aure da muradinsa, wato Mira matarka, uwar yaronka, nan da wasu 'yan guntayen watanni. Idan na so kuma bara a haife shi ba, sawa zan yi abi ta kanshi a markaɗe min shi, domin kar ɗana ya yi dakon jiran sai ta haihu. Ha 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 ha! Soyayya ta ai ba tsarar wasar ku bace, kamar ƙasar da kuke juya ta yadda kuke so. Idan har wani daga cikin ku zai iya keta soyayya ta har ya yi yunƙurin gitta ta, kenan ba soyayyar gaskiya nake ma Mifra ba. Domin soyayyar ta izzar bugun zuciyata ce. Idan dai har ba zan iya kare soyayyata daga ƙananun farmakai irin haka ba, mai sunan soyayyar tawa kenan? Soyayyar da nake mata jini ne da ke gudana a cikin kowace magudanar jinin da ke yawo a cikin jikina. In dai har ba zan iya tsare yarinyar da nake so, nake ƙauna ba, kenan har abada ya tashi a matsayin shirme. Har gaban abada, ƙananan ƙazaman ƙafafunku sun yi kaɗan da su ratsa ƙasata har su yi tunanin taɓa soyayyata. Never mind, har gaban abadan wannan ya fi ƙarfinku, saboda ni ba mage ba ne, kana ni ba sakaran namiji ba ne, da ina gani wani ya yi yunƙurin cin zarafin soyayyata na bar shi ya rayu. Sai kawai suka ƙyaƙyace da wata mahaukaciyar dariya. Nan duk suka shiga dariyan tamkar wasu mahaukata sabon kamu. Shi ma wani murmushin da ya kusan kashe su ya saki. Ko kafin ya ce ya yi wani yunƙuri, ɗaya daga cikin yaran su Isa Manu suka harbo mai bindiga. Cikin zafin nama ya buɗe idonsa, sannan ya yi azamar kauce ma harbin. Cike da ƙwarewa kuma ya yi wani kalan juyi, harbin na bin iska. Ta saitin damarsa wani ya sake harbo nashi. Cikin wannan ɗan iskan salon ya yi juyi, tare da dakar hannun wanda ya yi harbin na koma mishi. Tare da ciro tashi bindigar da ke ɗaure a ƙugun shi kai tsaye yana ɗaura ta akan AKK. A'a AK, kada ka harbe ni, ka gani ɗan ƙasar ka ne, ka san dai ni haifaffen ƙasar Kuwait ne gaba da baya ko? Sake saita kansa da bindigar yayi, yana sake faɗin, kace mene? Kai cikakke kuma haifaffen Kuwait ne? To shi kenan naji, Kuwait ɗin nake so yanzu ka ban. Mummunan abu ne wannan, amma ire-iren ku ne kuke lalata ƙasa. Da wanne suna ne ya dace in kira ka da shi? Baƙuraishe? Maci amanar ƙasa? Ya faɗi maganar yana ɗora masa bindiga a ka. Cikin rawar jiki da rawan murya, jikinsa har zufan azaba yake zubarwa. Ya ce, kai, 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 to ni ɗan Najeriya ne, kalli ka ga, duba, katin ɗan ƙasa, katin zaɓe, katin banki da fasfo, duka waɗannan hujjoji ne, sai ka ƙyale ni ko? Dama ado ne da Kuwait ɗin, ni ɗin cikakken ba Najeriya ne. Ya yi maganar yana sakin ajiyar zuciyar ganin kamar ya tsira. Da ƙafa AK ya tankaɗe hannayen AKK da duka katunansa na shaidar cewa shi ɗin tabbas cikakken ba Najeriya ne. Duka suka tarwatse a ƙasa. Ƙafa ya sa yana tattake su ya mutsutsuke, ya bi ta kansu yana faɗin, ƙasa ba a aljihu ake ajiye ta ba, a zuciya take. Ya yi maganar a mugun tsawace tare da nuna tashi saitin zuciyar yana buga. Kana ya ci gaba da cewa, don kawai kana ƙasar Najeriya ba shi ke nufin ɗan Najeriya ba ne kai. Don kawai ka zo ka haɗe da wasu daga cikin gurɓatattun cikinta, Kuna aikata ba daidai ba da kai da su duk ba ƙasarku a cikin zuciyarku. In kuma da akwai, ku bani takenta, kun ji ba? Ku bani takenta na ji na ce muku ko? Ya yi maganar idonsu har wasu kalar ruwa-ruwan bala'i ke fita ta cikinsu. Tsabar kasancewar ruɗun da suke ciki da tsaka mai wuyar da suke ciki ya shallake tunaninsu. Sai kawai bakunansu ya shiga musu-musu, ido kam kamar na shegu sun yi wurjanjan, fiƙi-fiƙi haka kowannensu ya yi. Kafansa ɗaya ya ja yana baya da ita, yana faɗin, "Kun gani ba? Ba ku iya ba, ta tabbata ba ƙasarku ba ce a zuciyarku. Sharrantar ƙasar kawai kuke, in ba haka ba ku bani takenta mana. Babu? Babu? Babu?" Ya yi maganar hannunsa ɗaya riƙe da ƙugunsa, yana juyi a tsakar filin, sai kuma ya dafe hat nashi tare da ƙamewa, yana fitar da sautin the national anthem. Tun da ya fara taken Najeriya duka suka wani kalan sankame, tamkar wasu gumaka, har da shi wanda ba ɗan asalin ƙasar ba. Cikin kuma juyewar harshensa zuwa nasu can, ya kuma rikidewa yana mai cewa, ni Nigerian kakata ce, tunda ita ce ta yanke ma ummu na cibiya, nan ɗin dai ita ce ƙasarta babu sanjin suna. Kuma tabbas ina kishinta, ina kishin aibanta asalin ƙasar mahaifana da ake yawan yi a ko'ina. Don me ku ‘yan ƙasar, ku ne ba za ku gyara ba? Ku sani, ba ƙasar ce take a lalace ba, ku ne lalatattun da ke lalata ƙasar. Ni Abdulmalik Kuwait, tabbas ina kishin ƙasar da ta kasance kaka a gare ni. Ni Abdulmalik Kuwait, ina ƙaunar wannan ƙasa. Kasancewarta ita ce gijin da ta yi silar zuwa na duniya. Ina ƙaunar kakata, ƙasar ummuna. Ba zan so a ce ƙasa mafi kima, daraja, martaba, amana, girmama baƙo, tarin alkhairi ba. Shin duk suna ina tarin karamcin nan? Ni ba zan so kaka a gare ni ta ruguje ba. Duk da ummuna tana yawan cewa asalin karamcin yana Jigawa, to ita Jigawar mai ta muku, da mai tafi ku? Eh, tabbas na tuna na je Jigawa Dutse, na ga karamci, kara, hana abinci wa cikinsu su baima baƙonsu, su kwana da yunwa. Garin SS Izuddin, Aujara, tabbas nan na je, Jahun Local Government. A ta ko'inansu idanuna na kewaye a kansu, amma duk da haka kuke barin wasu na shigo muku ƙasarku, suna fakewa a ƙarƙashin inuwarku, suna cin amanar ƙasarku? Sai da ya dake su sosai, wanda har wasu daga cikinsu sun ma fita a hayyacinsu. Kana ya yi kalan wani alama, take sai ga ƙattun manyan sojojin ƙasa da ƙasa nan sun shigo har cikin building ɗin. Sara ma AK ɗin suka yi, shi ma sara musu yayi yana faɗin, ala daga Nigeria. Daga haka Z Suraj da Z Kuwait suka sanya shi tsakiyarsu, kai tsaye private jet ɗinsu suka nufa. Arms ne ya ja su kasancewar shi dama pilot ne. Su kuma waɗannan jami'an ne suka ɗebi su AKK suna yin gaba da su. Ai kuwa nan take media ta ɗauka, har wasu tsirara daga cikin soldiers ɗin suka yi bidiyon abin da ya faru a building na sakin shi. Haba, malam, media me za ta yi in ba sake yayata maganar ba, suna daɗa faɗaɗa maganar. Nan fa masu jin haushin AK zuciyoyinsu suka wanke suna yin fari tas, sai kuma suka shiga Allah wadai da masu hali irin na su Isa Manu. A cikin satin aka gabatar da duk wasu hujjoji na kama su AKK ɗin da aka yi. Tuni dama tun a wancan ranar sun yi duk wasu cike-cikensu, suka ba ma Z Suraj mukamin president. Ai kuwa ya ce sam ba haka ba, don shi baya da bukatan yin siyasa. Sarki Suraj da kanshi ya sa hannun amsar, kana ya ce dole ya yi, domin gaskiya da amana mukamin shugabanci kamar haka yake buƙata, kamar dai shi. Da ke dama ana daf da sake zaɓe, haka mutane suka zaɓi Z Suraj, inda ya yi daidai da ranar da za a ɗaura aurensa da Mariya, bayan ta haifi ɗanta namiji Little Kamal, tamkar yadda mahaifinsa kafin ya bar duniya ya faɗi. A lokacin yaron yana da watanni 2 a duniya. Yake tare da Z Emas da Ams da Riya suka tafi Kuwait, bayan sun je Jigawa Dutse wurin SS Izuddin, sai dai ba su haɗu da Jahid ba, kasantuwar ya je wurin babban aminin shi Yahaya Chief George da Habu Maradi Aujara, da suka jima ba su haɗu ba. Daga haka jirgin su ya lula yana keta hazo zuwa Kuwait. Kuwait. Tun kamin su sauka, wasu keɓantattun fitattun motocin da tun kamin 2025 ɗin ta kama, yake ya sanya companies nashi na buga motoci da ke ƙasar suka buga mai su. Guda wajen 35 ne, goma goma kala daban-daban, sai biyar kala iri ɗaya. Waɗannan bugaggun cars ɗin su ne baki ɗaya suka zagaye airport ɗin, wanda hakan shine ya ɗauki hankulan mafi rinjaye na daga cikin airport ɗin. Gefe guda kuma ga tushen ƙungiyarsu da SS da sauran rukunan jami'an ƙasar, motocinsu kalo daban-daban, su ma duk a jere a airport ɗin, domin taryo manya kuma jigajigan ƙasar, wato waɗannan mutane biyu.
Abdulmalik Emas da kuma Z Emas Kuwait suka zo tarbansu suma. Su kansu iyaka motocin su AK ɗin sun tada hazo a airport ɗin, bare kuma tarin soldiers ɗin da suka sake ma motocin nasu rumfa. Ko ganin AK babu ɗaya daga cikin 'yan jaridun da suka samu damar yi, bare kuma samun ta jin bakinsa. Dama can shi mutum ne da bai son media, don shi is not farm a media ne. Bare kuma yanzu da duka duniyar ta san wane ne shi, gashi kuma ya taho ma da ƙasarsa da AKK da suke nema ruwa a jallo. A hankali tarin cars ɗin da ke tafiya cike da tsari da kuma burgewa cikin unguwannin da babu wani yawan hayaniya, haka suka nufi Emas Mansion. Duk inda motocin suka gilma kuwa a cikin garin, sai ka ga hasken cameras a kansu. Duk da ba su ɗin ake ɗauka ba, amma yau ai su ma abin alfaharinsu ne, a ce yau ga su sun yi post akan masu Emas da kansu. Suna isa bakin gate ɗin farko na mansion ɗin, suka soma buga wani irin horn na tashin duniya. Already Z Emas ya riga ya yi magana da guards ɗin da ke gate ɗin nasu, cewar kar su buɗe musu da wuri, saboda yana so dawowar mai Emas da kansa ya ɗauki attention ɗin duka mutanen gidan, su san da dawowar mai mulkar Emas ɗin da kansa. Don haka sai da suka yi almost 10 minutes suna yi, kana aka wangale gate na farko. Hakan ma sai da yake da ke lume cikin kujerar motar toshe da kunnuwa ya yi magana, kana zai da ya sa aka buɗe na farko, suka ɗoru ciki, haka ma a na biyu har zuwa na ƙarshe. Ai kuwa abun da yake so ɗin ya faru, don duk mutanen gidan sun firfito suna tsaitsaye a wurin part ɗinsu, suna bawa idanunsu abinci. Cikin masu fitowar kuwa har da Mira, da san ba mata jin daɗi a kwance take, amma haka ta fito. Cikin natsuwar nan da ya riga ya zame masa jiki, ya fito daga motar, bayan cikin guards ɗin wani ya buɗe mai. Daga shi sai iPhones nashi, su kawai ya ɗiba yana tafiya cikin majestically takunsa. Bai ma tsaya kula da wasu tarkacen busar sare wanda ake masa ba, ya yi gaba abinsa zuwa nufar ita kaɗai da idanunsa suka haska mai. Bayan duk tarin mutanen da suke cike da wurin, idan ka ɗauke Um da Fa da ma ba sa wurin ba su fito ba, sai Ma da ita ma ba ta cikin waɗannan da suka fito ɗin. Don ta san wannan aikin sai dai Z, ta san ko a hauka AK ba mai aikata haka ba ne. Duba da cewar shi da kanshi shi ya sanya dokar hana yin horn a gidan baki ɗaya, kuma ta zaunu. Wani kalan side hug ya mata yana mai furta, "I don't have enough words to thank you or describe how I'm feeling right now. After open my eyes and see me in front of the flower pie of my eyes, the favorite part of my heart." Ya yi maganar tare da kissing lips nata yana sanya ta cikin jikinsa. Wani ruwan hawaye mai ɗumi ta ji ya sauko mata lokacin da ta ji ya rungume ta. Sun fi 2 minutes a haka, sannan ya breaking hug ɗin yana kama hannayenta tare da kallon tsakiyar cikin idonta da ke kashe sa. Kakatun Moho Hajjo shine ya dawo da su daga duniyar kallon junan da suke ma junansu, mai cike da kewar junansu da suka yi. A kasalance ta zare jikinta a nashi, daidai kuma idon Moho Hajjo na sauka kan matashin cikin da yake a jikin Mira daram. La ilaha illallahu Muhammadun Rasulullahi, yau na ga Idi zindir, yau na ga tsiyani Hajjo, me zan gani haka, ko kuma na ce me nake kallo haka? Ciki? Ciki kuma a jikin wacce ma ko tarewa da mijin ba ta yi ba? Ta kwaɗa ihu tare da kwalalazo, tana kama hannun Hussein da yanzu sam baya shiga sha'aninta sosai. Tana sake cewa, cikin shege a Emas? Yo dama tun da aka ƙi jin magana ta na auren 'yan wajen ƙasa, ba dole a ringa kallon ba daidai ba? Cikin shege. A yi tsit kake jin wurin ya ɗauka, tamkar mutuwa ta gilma wurin ne. Sakamakon AK da ya haɗe fatar bakin saman Jiddo da ta ƙasan ya murje su. Tsaye a gabanta tamkar badakare ko irin dogarin nan. Wani mugun kallo yake binta da shi, kafin cikin kausasa murya ya shiga faɗin, kar ku sake shegantar min ciki, don wannan cikin ya fi ki asali da kyakkyawan tushe. Shiru a wasu lokutan su ne suka kamaci kaifafan bakinki, don ba zan lamunci shegantar min da ɗa ba, da wannan bakin naki mara linzami da zai ke yi ba, don haka ki ja guntun mutuncin ɗanki da nake kallon ki da shi, in ba haka ba, shi wannan cikakken mara asali da tushen zai fito ya bayyana wa kowa ya kallo, Jiddo ki kula. Daga haka ya ɗauke kansa a kanta, yana kama hannun Mira da jikinta ya sake ɗaukan zafi, yana shallake kansa daga kallon kowa, don ma gudun haɗa ido da kowa, bare wani ya yi yunƙurin taka birkinsa. Gaban Moho da jikinta ke rawa Asad ya ja ya tsaya, yana kallonta, yana ma rasa dalilinta duk na yin haka. Ya buɗe baki da niyyar mata magana, sai kawai ya bar wurin rai a ɓace, don yana buɗe baki da kalamai marasa daɗi zai tarbe ta. A matsayinta na mahaifiya a gare shi kuma, bai kyautu da ya faɗa mata kowace kalma mara daɗi ba ce.
Kawai zai ci gaba da mata addu'an fatan shiriya, idan mai shiriwa ce Allah ya shirye ta ya daidaita al'amuranta. Idan kuma bata da rabon shiryar da kuma daidaita al'amuran, gidan zai tattare ne kawai ya koma inda ya fi wayo, wato ƙasar Ingila. Yashi da hasadar cikin da ta gani jikin Mira ɗin ne suka haɗu suka sake cinkushe zuciyarta. A ranta take cin alwashin ba za ta bari cikin nan ya rayu ba. Idan kuwa ya rayu sai dai in ba ta numfashi. To masha Allah, jama'ar Mutta Jalingo, a nan za mu kwana. Sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment da liking da subscribing da kuma sharing a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe,